Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shiga wani tuna nuna albarka mai suna Forex Scientist. Idan wani farkon shiga cikin ina ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙawa cikin bidiyo ɗin sabon bidiyo za na tafi ɗinka kuma za ka ga bidiyon. Kamar yadda aka sani, muna da VIP group wanda muke ba da update akan abin da shafi forex trading da arbitrage da kuma online platform. Wanda yake cikin wannan VIP group ya danna mun subscribe, ya turo mun screenshot, kuma insha Allah zai kashi a cikin wannan VIP group din. Kamar yadda aka sani, a cikin wannan VIP group din muna ba da update ne akan abin da ya shafi forex trading da arbitrage da kuma online platform. Insha Allah mu rabi yanzu ma na zo muku da wani sabon bidiyo, don haka a biyo mu a cikin bidiyon domin a ga abin da bidiyon ya kunsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shiga da tuna barka mai suna Forex Scientist. Idan ne farkon shiga cikin ɗan ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta da sabon bidiyo za na tafi ɗinka kuma za ka ga bidiyon. Akwai VIP group wanda muke ba da update akan abin da ya shafi forex trading da arbitrage da kuma online legit platform. Don da ke so cikin wannan VIP group ɗin, in ya mun subscribe ya turo mun screenshot, insha Allah mu zan saka shi a cikin wannan VIP group ɗin. Akwai lambar ta a description, kuma akwai lambar ta akan screen. Ko da a ce baka magana ba, idan ka yi subscribing kawai ka yi screenshot daidai wajen da ka yi subscribing, kawai ka turo min screenshot. In ka turo min screenshot, ni kuma insha Allah mu rabi zan saka ka a cikin wannan VIP group ɗin. A yau ina so na yi wani muhimmin bidiyo, ko na ce ina so na ci gaba da yin bidiyo akan yadda ake yin cardless unlimited trading a cikin Binance da XRP. A baya na yi bidiyo akan yadda ake yi da Tron, na yi akan yadda ake yi da Bitcoin. So yanzu yau insha Allah rabbi zan yi akan yadda ake yi da XRP, yadda za ka yi trading, yadda za ka yi cardless unlimited trading da XRP a cikin Binance kuma ka samu da kuma insha Allah rabbi a cikin bidiyon zan yi deposit, zan nuna yadda ake P2P, kuma zan yi trading ɗin, kuma zan yi live withdrawal, zan yi withdraw ɗin kuɗi. Ma'ana kuɗi yana cikin Binance, zan yi withdraw, alert zai shigo insha Allah rabbi. Komai bayan dalla dalla duk zan yi withdraw ɗin, za a gani, za a ga gashi nan kuɗin na sun shigo daga cikin Binance ɗina, sun fita daga cikin Binance ɗina sun shigo cikin account ɗina na banki insha Allah rabbi. Don haka a bi mu a cikin wannan bidiyon domin a ga bayanin dalla dalla. Kamar yadda ake gani, wannan shine account ɗina na Binance, ko na ce wallet ɗina na Binance. So idan mutum ya shigo wallet ɗinsa na Binance, farko abin da zai fara yi shine za ka shigo nan wajen da aka rubuta wallet, gashi nan kamar haka. Nan wajen da aka rubuta wallet, gashi nan nan ƙasa, sai ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi farko, gashi nan kamar da kuke gani, overview, ina da dala 257.48 a ciki. So farko abin da mutum zai fara yi shine, idan mutum zai yi trading, misali mutum ba shi da dollar, so dole sai ka sai dollar wanda za ka yi wannan, wanda za ka dinga yin wannan trading da shi. So dole sai ka yi P2P, ka sai dala, sai ka tura dala inda za ka yi trading ɗin, sai ka fara yin trading ɗin. So although a bidiyo na baya na ɗan yi bayanin yadda ake siyan dalan, but amma saboda wani maybe wannan shine farkon bidiyon da zai iya gani nawa akan trading ɗin, so shiyasa zan ɗan ƙara yin bayani again yadda za a sai, yadda ake siyan dalar, da yadda ake tura ta inda ake trading, da yadda ake trading, da yadda ake withdraw a ciri kuɗi mutum. Kuma zan yi withdraw ɗin live withdrawal, a gani sun shigo cikin account ɗina na banki insha Allahu rabbi. So kamar yadda ake gani, farko idan ka zo nan wajen, sai ka zo nan wajen da aka rubuta funding, gashi nan kamar haka, kamar haka. So idan ka zo da aka rubuta funding, sai ka zo da aka rubuta P2P, gashi nan kamar haka. Yawwa, so farko idan ka shigo nan wajen, sai ka fara tambayar kanka me za ka yi? Siyan dala kake so ka yi ko kuma sayar da dala kake so ka yi? So kamar ni misali ban da dala ne, ina so, misali ina so na fara na yi trading ban da dala, so ina so na je na sayi dala. So kun ga kenan menene? Siyan dala zan yi. So tunda siyan dala zan yi, so sai na tabbatar da cewa wannan wajen yana kan buy. Kun ga yana kan buy kenan. Da ace siyarwa zan yi ne, shine na taɓa wannan. So tunda buy zan yi, tunda siya zan yi, sai na taɓa wannan. So kamar yadda kuke gani, idan ka taɓa haka, za ku ga ga farashin dala gashi nan, yau dala tana 706.19 duk dai gashi nan. So farko abin da zaka fara yi shine nan wajen da aka rubuta filter, nan zaka shigo haka, sai ka taɓa. In ka taɓa inda aka rubuta filter, sai ka zo inda aka rubuta enter total amount kamar haka. So in ka shigo inda aka rubuta enter total amount, sai ka rubuta. So misali zaka iya ka yi wani lissafi, tunda dala tana kan 706, so sai ka lissafa ga kan 706, so guda 10 Dala, misali za ka fara $10, sai ka lissafa su 10, sai misali haka zai kama kenan 7,600 misali kenan. Misali kawai sai ka saka, za ka iya saka 7,000 tunda searching za ka yi saboda a kawo maka ɓangaren 'yan dubu bakwai bakwai. So kawai sai ka taɓa wannan confirm ɗin kamar haka. Yauwa. So idan ka taɓa wannan confirm ɗin kamar haka, za ga an kawo maka ɓangaren inda za ka ga, kun ga nan daga kan 5,000 zuwa kan 300,555. So duk gashi nan. So kaga kenan a nan wajen za ka samu wanda za ka iya siyan na kuɗin. Kun ga kamar yadda kun ga shi daga kan 5,000 ne zuwa kan 300,000 da wannan kuma daga kan 5,000 zuwa 126. So duk dai gashi nan. So bayan ka zo haka ɗin, farko abin da za ka fara shi ne sai ka duba wanne ne mai yawan percentage kuma mai yawan trade. Kun ga yanzu wannan misali yayi trade guda 50, guda 543, amma yana 99%. Wannan kuma yayi trade guda 2,020 da 2,235, yana 96%. So yanzu abin da mutum zai yi shine ana la'akari da abubuwa guda biyu ne, da yawan percentage da yawan trade. Kun ga wannan yana da yawan ba shi da yawan trade amma kuma yana da yawan percentage. To ba za mu ɗauki wannan ba. Kun ga amma wannan yana da yawan trade kuma yana da yawan percentage. So za mu iya ɗaukan wannan, sai ka taɓa wannan wajen da aka rubuta buy kamar haka. So idan ka taɓa, abin da za ka fara yi shine sai ka ɗan zo ƙasa haka, ka ɗan karanta dokokinsa kamar nan ƙasa haka. Misali bari na ɗan zo ƙasa, gashi nan, sai ka rubuta. Kun ga yake cewa "I have 30 minutes to pay and also pay also deposit." Duk dai ga bayanan sa, sai ka karanta ka ɗan jijji me ya ce. So in ka gama karantawa, kawai sai ka zo nan wajen, sai ka rubuta misali adadin kuɗin, adadin nawa kake so ka siya. Misali adadin nawa kake so ka siya, misali sai ka saka na, ko kuma za ka iya zuwa nan wajen da aka rubuta buy crypto, sai ka taɓa shi haka, sai ka rubuta adadin dalar misali. To misali sai ka rubuta $10. So amma yana da kyau mutum ya ɗan saka kamar dala haka 10.5 ko dala 11 saboda in case idan ka zo yin order. So yana da kyau mutum in zai yi kamar haka. So gashi nan za ka ga sun rubuta maka cewar za ka biya ₦7,786. So kawai sai ka taɓa wannan buy with zero fee ɗin nan. So idan ka taɓa wannan buy with zero fee, direct zai kai ka a inda za ka yi. Misali bari na taɓa wajen buy with zero fee ɗin nan, gashi nan. Yauwa. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo nan wajen. In ya kawo ka nan wajen, abin da za ka yi shine, kun ga ga account number nan sun bani, ga amount ɗin nan, ga order number. So in ya kawo ka nan wajen, farko abin da za ka fara yi shine za ka fara zuwa nan wajen inda aka rubuta alamar chat ɗin nan kamar haka, sai ka taɓa haka, sai ka ji me zai ce. To kun ga gashi nan ya ɗan ƙara yin bayani, kawai sai ka ce masa okay kawai. In ka ce masa okay, sai ka zo nan wajen inda aka rubuta make payment, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo nan wajen da aka rubuta transfer, oh sorry, sai ka zo in ka sai ka zo ga wannan inda aka rubuta name. Kun ga sunan, ga sunan account ɗin nan wajen kamar yadda kuke gani. Ga sunan account ɗin nan Besi Chizoba, ga sunan account ɗin, ga kuma bankin Go Money ne. So kawai abin da mutum zai yi shi ne sai ya copy ɗin wannan account number ɗin, sai ka je ka tura kuɗi, adadin kuɗin gashi nan 7,786 za ka tura. In ka tura, sai ka zo nan wajen. In ka tura kuɗin, mutum ya tabbatar da cewar ya je ya tura kuɗin. In ka je ka tura kuɗin tukuna za ka zo ka taɓa wannan. In ka je ka tura kuɗin, in dai baka zo ka taɓa wannan ba, za ta saka maka dala ba. Ba za ta saka maka dala ba ko nawa ka tura. In ka za ka kai wata nawa, in za ka kai kwana nawa da turawa, in dai baka zo nan wajen ka dawo nan wajen ba ka taɓa wannan transfer notify seller ɗin nan, ba za ta saka maka dala ba. So dole idan ka je kai transfer ɗin, idan ka je kai transfer ɗin kuɗin, ka tabbatar da ka tura, sai ka zo nan wajen ka taɓa transferred notify seller. Gashi nan, sai ka taɓa transfer notify seller. So in ka taɓa transfer notify seller, shikenan, directly za ga ta saka maka wannan dollar ɗin. So shine yanayin yadda mutum zai bi ya tura. So immediately kana sakawa. So misali bani wani misali, idan misali ka je bayan ka je turawa, sai ka dawo ka ga ya koma ya mai da kai baya. So ba nuna muku yadda misali bayan ka je ka tura, sai ka dawo cikin bayan sai ka ta dawo ma, kuma ka je can ka riga ka tura masa kuɗin. So abin da za ka yi shine sai ka zo nan wajen aka rubuta wallet kamar haka, sai ka taɓa. In ka taɓa inda aka rubuta wallet, sai ka zo nan wajen da aka rubuta funding, gashi nan kamar haka. In ka zo aka rubuta funding, sai ka zo ka taɓa wannan P2P ɗin kamar haka. In ka taɓa, so za ka ga wani waje a nan wajen a naka, za ka ga wani waje kamar SIM card, sai za ka taɓa. Ni saboda ni merchant ne, shi yasa za ku ga wannan ni a nawa a nan yake a ƙasa. So amma naku za mutum zai ga nashi a nan wajen, a nan sama. So misali nan wajen da aka rubuta order, misali in ka taɓa shi haka, Ko kuma in ka taɓa naka a inda nuna maka wannan wajen aka rubuta pending payment, sai ka taɓa shi kamar haka. So za ka ga ya dawo da kai daidai wajen nan wajen. In ya dawo da kai nan wajen, sai ka taɓa wannan inda aka rubuta make payment ɗin nan kamar haka. Yauwa, to ka gani, sai ka zo ka taɓa wannan transfer notify seller ɗin nan. So although ni ina bayani ne, ba wai so nake na saka dala ɗin ba. So kawai sai ka yana ɗan yi back, ko kai ma in kana gwada za ka yi, sai ka ɗan yi back, kawai sai ka taɓa wannan cancel ɗin kamar haka. So kun gani suka ce gashi nan, sai ka taɓa OK. Yauwa, to kawai sai ka, kun ga suka ce, "Why do you want to cancel?" Kawai sai na ce, "I don't want to trade anymore," kamar haka. Kawai sai na taɓa wannan cancel ɗin kamar haka. So ga nan kun ga suka ce gashi nan sun ce na riga na yi cancel. So na riga na yi cancel ɗin wannan order ɗin. So yanzu tun na riga na yi cancel, yanzu misali da a ce ban yi cancel ba, da a ce kai da ka yi shi, misali ka yi successful, ka je ka tura kuɗin, ka zo ka taɓa transfer notify seller, so za ka ga kuɗin a nan wajen kamar yadda aka kuɗi na a nan wajen $255 ɗin nan. So haka za ka gan shi a nan wajen, gashi nan $255, haka za ka gan shi a nan wajen, za ka gan shi a nan wajen 255. In misali $10 ka sa, in $11 ka sa, in $20 ka sa, ko nawa ka sa, za ka gan shi a nan wajen. So abin da ake magana shine yanzu kuɗin da ka siya kai P2P suna nan wajen, suna nan wajen. So me za ka yi? Sai ka kai su inda za ka yi trading da su, saboda a nan wajen ba a cikin nan ake trading ɗin ba, a nan wajen funding ɗin gashi nan, nan muna funding ne, muna nan wajen funding, gashi nan kun ga yayi kala baƙi. To muna cikin nan wajen, to kuma ba a cikin nan ake trading ba, dole sai na kai shi spot. A cikin spot a nan ake trading ɗin. So idan misali ka zo yin, idan misali ka sai dala, farko za ka ganta a farko zai zama tana funding. In tana funding, sai ka kai ta spot ka yi trading. Idan ka gama trading ɗin, za ka cire ta kai withdraw, sai ka kawo ta funding. In ka kawo ta funding, sai ka cire ta. It means kenan dai idan ka sai dala tana funding, sai ka kai ta spot ka yi trading. In za ka siyar, sai ka ciro ta daga spot ka kai ta funding, ka yi P2P, ka sayar da ita ta shiga cikin account ɗinka na banki. Ina fatan an fahimci wannan jawaban nawa, ko na ce wannan bayanan nawa. So yanzu tana funding, tunda yanzu zan sai dalar tana funding, kawai sai na zo na mai da ita spot. Yanzu ya zan na mai da ita spot? Kawai sai na zo na taɓa wannan inda aka rubuta alamar transfer kamar haka. So in na taɓa shi, sai na zo nan wajen da aka rubuta wannan Bitcoin ɗin, kawai sai na taɓa shi haka. Sai na zo na taɓa wannan USDT ɗin, gashi nan kamar haka. Sai na zo nan wajen na taɓa, amma idan duka nake so, kawai sai na taɓa wannan maximum ɗin misali kamar haka, sai kawai na taɓa transfer. In kuma akwai adadin da kake so ka sa, sai ka rubuta balance ɗin a nan wajen. So ni ina so na tura duka ne, kawai sai na taɓa wannan confirm transfer ɗin. Yauwa, so na taɓa confirm transfer. Yanzu abin da zan yi shine kuɗi na sun dawo. Kun ga yanzu sun fita daga funding. Kun ga a funding ɗin nan babu komai. Sai ka na zo nan wajen da aka rubuta spot ɗin nan, sai na taɓa shi kamar haka, zan ga kuɗin sun zo. So ga su nan gansu $277, akwai wasu ragowa a nan, wasu ƴan akwai ragowar ɗan Bitcoin a nan wajen, shi yasa ko ga sun haɗe sun jone da shi haka. To kuma da dala zan yi aiki ne. So yanzu misali gashi nan kamar yadda kuke gani $277. So idan misali suka zo nan wajen, idan suka zo nan wajen, abin da za ka yi shine sai ka je inda za ka yi trading ɗin. Inda za ka yi trading. To ina za ka yi trading? Da zarar ka tabbatar cewa kuɗinka sun zo nan wajen, to yanzu kawai sai ka shiga wajen yin trading. To ina ne wajen yin trading? Ga wajen yin trading nan wajen da aka rubuta trade, gashi nan kamar haka. Sai ka taɓa. Yauwa, so idan mutum ya taɓa kamar yadda kuka gani already, ni gashi nan za ka ga kamar haka. So but amma saboda ni na riga na gwada yi da XRP ɗin ne, shi yasa kuka ga ya kawo nan. So amma misali ba ne misali kamar yadda yake spot ɗin nan haka, idan za ka yi, ka fara shiga nan inda aka rubuta market kamar haka. Yauwa, so idan ka zo haka inda aka rubuta market, sai ka fara taɓa nan wajen aka rubuta search coin, sai ka haka, sai ka rubuta XRP, XRP gashi nan. Kar mutum ya manta, XRP USDT gashi nan, kun ga ya fito. Kun ga shi XRP USDT, to da shi zan yi trading, sai na taɓa shi kawai kamar haka. Yauwa, so idan na taɓa shi kamar haka, kun ga ya kawo ni. So na ɗan yi bayani akan candlestick a bidiyo na na baya na kan Tron. Although na ta yin bayani akan cewar babu ruwanka da sai ka iya candlestick sosai. Ba ruwanka da sai ka iya, ko baka iya candlestick ba, za ka dinga trading kana cin riba, kana samun riba kana cirewa. Kawai dai shi candlestick zai iya taimaka maka in ka iya shi wajen ka ɗan dinga saurin gane kasuwa ta kusa ɗauka ko kuma bata kusa ɗauka ba. So dai shine amfaninsa. So but amma fa ko da baka iya candlestick ba, za ka iya trading. So Kar wani ya ce shi bai iya candlestick ba, ba zai yi ba. Akwai wa'anda da yawa wanda na koya musu kuma suna yi, kuma ba su san candlestick ba, kuma suna yi kuma suna samun riba. So amma kuma a hankali a hankali kai da kanka kana yi za ka dinga karanta. In dai kana ɗan shigowa wajen candlestick ɗin kana dubawa, da kanka za ka dinga karantar yanayin candlestick ɗin, kana ɗan ganinsa, kana ɗan ganinsa. So shi yasa ba na wani zurfafa bayani akan candlestick. Kawai dai ina ɗan yin bayani ne ɗan kaɗan akan shi candlestick ɗin, kamar yadda yanzu ma zan ɗan ƙara ɗan ɗora bayani kaɗan. So shi yasa yake da kyau mutum kowane bidiyo na ya ƙoƙari za ga bidiyoyi na akan wannan. Yanzu wannan in wannan bidiyon ya gama ma, za ka iya ganin wani ya hau. Za ka iya ganin wani bidiyon ma ya hau again. So za ka iya mutum ya yi ƙoƙari ya dinga ɗan kallon bidiyoyi na saboda za a fi fahimta sosai. So kamar yadda kuke gani, nan wajen shine candlestick. Akwai ja, akwai green. Akwai ja, akwai kore. Ja shine na selling, green shine na buying. So kamar yadda kuka gani, misali kamar haka, wannan sanda sanda ɗin shi ake cewa candlestick. Wannan sandar da kuka ganta, ga ta nan, kun ga ga wata sandar, ga wata sandar. So wannan sandar da kuka gani ja ita ce ta selling. Ana so ta dinga yin ita candlestick ja ƙasa za ku ga tana yi. Za ku ganta tana yawan yin ƙasa, tana yin ƙasa, tana yin ƙasa, tana yin ƙasa. Kamar yadda kuka gani, ga shi nan, za ku ga tana yawan yin ƙasa. Ita kuma wannan shi kuma koren nan ya fi yin sama. So yanzu kamar yadda kuke gani nan wajen, akwai wasu lambobi da ake cewa pips. Wato ma'ana abin da ake nufi da pips shine yanayin tafiyar kasuwa. Ma'ana yanayin tafiyar da kasuwa take yi ɗaya bayan ɗaya. Shine wannan lambobin na nan ɓarin, gashi nan kamar da kuke gansu, su ne wanda ake seta, wanda idan mutum ya kalli bidiyo na na baya, in ma wannan bidiyon ya gama, bidiyon nawa na baya zai shigo. So in dai ka kalli bidiyon na baya, za ka ji na ɗan yi bayani a kansa. Na yi bayani akan shi wannan pips ɗin, yanayin ragewarsu, yanayin su ne lambobin da ake ragewa lokacin da kake saita order kafin ta ɗaukan maka. So kamar yadda kuke gani, za ku ga yanayin yana ƙasa, tana ƙasa. So abin da ake yi a wannan trading ɗin shine za ka saita order ta yadda cewar da zarar order nan ta yi ƙasa, da zarar wannan XRP ɗin ya yi ƙasa, ma'ana ya ɗan faɗi, to kai ya siyar maka, ya siya maka. Ma'ana kai lokacin kana so ka siya. Da zarar ya faɗi kai kana so ka siya. To amma idan ka siya, ina ƙara bayani don Allah. Idan ka siya ɗin, ba a riƙe shi, ba a barinsa, sai kai kuma kai sauri ka siyar. A duk kana ganin ya ɗaukan maka, ya sayar maka, kai kuma sai kai sauri ka je ka shiga sell ka sayar da shi. Sai kai sauri ka shiga sell ka sayar da shi. So abin da ake yi kenan. Ba wai misali in ya siyar maka ba kawai za ka jira. In dai har ya siya maka, in ka saita order ya siya maka, to definitely dole ya baka riba. Amma idan ko baka sayar da shi ba, ya ci gaba da yin ƙasa, ka ga ka kuma za ka zo kuma wannan ribar da ka samu ta je tana raguwa, tana raguwa, tana raguwa har ta kai ga ma an zo an ma fara samun faɗuwa, Allah ya kiyaye. So shine shi yasa nake bayani akan cewar shi wannan trade ɗin ana son mutum ya zamana cewar ko da yaushe kana active, ma'ana ko da yaushe kana yawan kana taka tsantsan, kana yawan dubawa. Duk ƴan lokuta kaɗan za ka ɗan duba, za ka dinga duba, dama wayarka tana nan, ba irin wanda za ka ga kawai waya daga wayarsa wani lokacin ma sai mutum ya yi awa 5, awa 6 ko awa 10 wayarsa ba ta wajensa. Wani ma za ka ga wani tun safe in ya kai wayarsa wani wajen sai ya ajiye ta ko kuma so irin wannan gaskiya mutum ba zai iya trading ba. At least ana so ya zamana cewa ko da yaushe wayarka tana hannunka, in ma caji ka saka kana ɗan zuwa ka ɗan duba ka gani ya kasuwarka ta ɗauka, da zarar ta ɗauka ka sake shiga wani. So shine yanzu insha Allahu rabbi zan shiga kai tsaye yadda ake place ɗin order, yadda idan ya faɗi zai sayar ma riba da kuma yadda za ka siyar. So yanzu misali, kamar yadda na ce ina so na yi da XRP. So nake na sai XRP, amma ina so XRP ɗin idan za a sayar mun sai ya faɗi sai na siya. Ni kuma da zarar ya wannan siyar mun ɗin, da zarar ya siyar mun ɗin, sai kuma na sauri na siyar. To na tashi da riba. Na tashi da riba. So yanzu misali zan shiga wajen nan da aka rubuta buy kamar haka, sai ka taɓa buy. So idan ka taɓa inda aka rubuta buy, sai ka zo nan wajen kamar yadda kuke gani, kamar yadda na yi bayani a bidiyon na baya. Farko idan ka shigo nan wajen, wannan wajen shine trading ɗin. Nan wajen da kuke gani, wannan shine trading ɗin. A nan ake yin komai, Komai a nan ake yi, komai da kuka sani a nan ake yi. So amma wajen nan ana so ka dinga taka tsantsan. Mutum ya fahimci wajen nan sosai, mutum ya tsaya ya natsu ya fahimci wannan bayanin sosai na wajen nan. So kawai in ka zo nan wajen, farko ka fara daga sama, ka duba nan wajen menene a wajen, abin da kake so ka trading da shi ne a wajen ko kuma ba shi ba ne. Kun ga farko na duba na gani, eh, sorry. Farko na duba na gani, eh, XRP ne a wajen, gashi na XRP USD shine a wajen, na tabbata. To sai na zo na biyu kuma, me nake so na yi, buy ne ko sell? A buy nake so na yi. Na uku kuma, limit ɗin nan nake so na bar shi ko kuma a market? Abin da nake so na faɗa shine idan buy za ka yi, ka tabbatar da wajen nan yana limit. Idan kuma sell za ka yi, ka tabbatar da wajen nan yana market. So yanzu me zan yi? Buy zan yi, to wajen nan a limit yake, ina yadda a limit yake haka normal normal. So nan wajen wa'annan lambobin a nan ne ake sitawa da in ya zo in ya fara ɗin ya sai maka. To me za ka yi? Idan ku duba lambobin, ku duba lambobin baya, ga su nan. Lambobin nan na baya, lambobin nan na bayan 0 3 3 3 0, kun gan su nan, 3330. Sai ka irgo daga baya, daga kan zero ɗin nan, 0 3 3. To wannan ta ukun ita za ka taɓa, ita za ka rage. Kamar da na yi bayani, idan kana da dala 10 ko dala 20, ɗaya za ka rage. Idan kana da dala 20 ko idan kana da dala 10 ko dala 20, ɗaya za ka rage. Idan kana da dala 30 ko dala 40, biyu za ka rage. Idan kana da dala 50 ko dala 60, uku za ka rage. Idan kana da dala 70 ko dala 80, huɗu za ka rage. Idan kana da dala 90 ko dala 100, biyar za ka rage. Idan kana da dala 110 ko dala 120, shida za ka rage. So a haka dai, a haka dai, a haka dai, a haka dai. So idan ka ga dama, idan mutum yana da kuɗi da yawa, za ta iya a maimakon ka rage guda 10, idan kana da kuɗi kamar kana da dala 1,000, a maimakon ka rage guda 10, kawai sai ka ce saboda kana so ya sauri ya ɗaukan maka riba, sai ka ce bari kawai ka rage biyar. So duk mutum zai iya haka. Mutum zai iya haka. Amma dai wannan kamar dai su ne dai criteria, ko in ce wannan kamar dai su ne dokoki na yanayin adadin kuɗin da mutum yake da shi, yadda mutum zai iya yin trading. So amma idan kana so, ba matsala ba ne in ka ga dama, in dai kana da kuɗi da yawa daga kan dala 150 ko dala 200, za ka iya a maimakon ka rage guda takwas ko guda tara, sai kawai ka rage guda biyar ɗin kawai, ka ce saboda kana so ya sauri ya ɗaukan maka. So duk wannan normal abu ne, mutum zai iya. So kamar yadda na ce, misali ace ni yanzu ina misali akan dala 10 ce da ni ko dala 20. Saboda yawanci ina bayani saboda masu farawa, saboda wani yanzu zai fara, wani so yake ya fara dala 10, wani so yake ya fara dala 20. So shi yasa nake ɗan yin bayani akan yi da dala 10 ko dala 20. So tunda dai dala 20 ne ko dala 10, abin da zan yi shine nan wajen zan rage guda ɗaya. Zan rage guda ɗaya tunda zero three, kun ga daga nan kenan, zero three, wannan three ɗin nan ta nan, wannan three ɗin daga baya ake ƙirgowa, daga bayan zero, daga bayan ƙarshe ɗin ake ƙirgowa. Kun ganta, zero three three three. To ta ukun nan, wannan three ɗin ta uku na ƙirgo daga nan baya, wannan three ɗin ita zan rage, bana hau kanta misali. Kun gani kamar haka, ita zan rage na maida ita two. Tunda ragewa zan yi na maida ita two, misali kamar haka. Kun ga na maida ita two, gashi na maida ita two. So kawai sai na zo nan wajen inda aka rubuta hundred ɗin nan, sai na taɓa shi kamar haka. Sai na zo nan wajen aka rubuta buy, gashi inda aka rubuta buy XRP, sai na taɓa shi kamar haka. So kun ga na yi placing ɗin order yanzu, gashi nan kun ganta. Yanzu nan kawai ina jira, yanzu wannan ina jiran ta kawai. Yanzu wannan immediately kawai ɗan wani lokaci kaɗan zan ga ta ɗauka. So abin da ake so in dai mutum yayi wannan place ɗin order ɗin, kar mutum yayi nisa da wayarsa. Ma'ana kar ka je ka kai wayarka wani waje. Ka ɗan dinga dubawa, ka dinga hawa ko da yaushe kana dubawa, ka dinga hawa kana ko da yaushe kana dubawa. Ko da ka iya candlestick sosai, kasuwa za ta iya baka ƙafa. Candlestick zai iya baka direction akan cewar confirm za ta yi sama ko kuma za ta yi ƙasan ko kuma gashi. To sai kuma ta zo ta baka ƙafa. So duk irin wannan abubuwan suna faruwa sosai, suna faruwa normal, abubuwan nan suna faruwa. So kawai abin da mutum zai yi shine mutum ya yi ƙoƙari, mutum ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari ya samu. Mutum ya samu ya yi ƙoƙari ya zama da cewa yana ko da yaushe yana dubawa, ko da yaushe kana dubawa. So misali gashi nan ina jira, ina jira, ina jira, ina jira, ina jira, ina jira ya ɗaukan mun. Yanzu ina jira. So misali, ba ni misali, kawai sai ina zuwa kawai sai na ga ya ɗauka. Bari na ba ni nuna misali ace ya ɗauka misali. So yanzu misali kawai kana zuwa sai ga haka, kawai sai ga order ta ɗauka. Gashi nan. So immediately kana ganin haka, Kana ganin haka ta ɗauka. Yanzu nan misali a ce ta ɗauka, kun ga ai ta ɓace. Da akwai a da wadda tana nan wajen, kun ga ta ɓace. Kawai sai kai sauri ka zo ka taɓa wannan sell ɗin. Kawai sai ka taɓa sell kamar haka. In ka taɓa sell, kar a manta nan wajen sai ka sa ka mai da shi a market. Misali in yana haka, in yana limit kamar haka, kawai sai ka taɓa, sai ka mai da shi, ka taɓa nan wajen, sai ka haka, sai ka taɓa wannan market. Kar ka manta, in dai sell za ka yi, sai ka taɓa market ɗin nan, sai ka zo nan wajen ka taɓa 100 ɗin nan. In ka taɓa, sai ka zo nan wajen, kawai sai ka taɓa sell. Sai ka taɓa sell. Kun ga ya ce mun success. Kun gani, yayi kenan, yayi success, yayi. Kun ga na siyar da shi. So haka mutum zai yi, haka mutum zai yi. Da zarar ka yi wannan kuma, me za ka yi next? Sai kuma ƙara komawa nan again, sai kuma ƙara komawa nan wajen. Shi yasa nace muku unlimited trade ne. Kawai in dai ka yi, za ka ƙara yin wani ne, sai ka ƙara zuwa, sai ka ƙara zuwa. Kan mutum ya manta nan wajen, in kana buy, kan mutum ya manta nan wajen, in dai ɓangaren buy ne, sai ka taɓa haka ka mai da shi limit haka, kamar haka. In ka taɓa, to kun ga yana kan haka, sai ka ƙara zuwa nan wajen. Kamar yadda nace, ɗaya, biyu, uku. Wannan ukun ta tsakiya, in ka ƙirgo daga baya, ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, ta ukun nan ita za ka taɓa haka. Misali sai ka yi haka, sai ka mai da ita biyu. In ka mai da ita biyu, sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa 100. In ka taɓa 100, sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa buy. Kun ga ya ce mun success. Kun ga na ƙara yin wani. Kun ga na yi sau biyu kenan. So haka za ka yi ta yi, haka mutum zai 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 ta yi har ya yi. Sai ga wata rana, ya danganta da yanayin kasuwa. Wata rana za ka iya yin guda biyar, wata rana za ka iya yin guda 10, wata rana za ka iya yin guda shida, wata rana kuma in kasuwa ta ga dama sai ka yi guda biyu ma. In kasuwa ta ga dama sai ka yi guda uku. So kawai dai ya danganta da yanayin kasuwa. Shi yasa wannan za ku ji bana magana, bana cewa mutum a rana zai samu riba kaza. Saboda ya danganta da yanayin kasuwa, amma fa dole ne sai ka samu riba. Dole ne sai mutum ya samu riba. In dai mutum ya bi process ɗin ne, sai ka samu riba. To amma ba zan ce ga adadin ribar da za ka samu ba, saboda ya danganta da yanayin kasuwa. A duk zuwa ɗaya ga yanayin abin da mutum zai samu. A zuwa ɗaya mutum zai iya samun $1. Ya danganta da kuma yanayin kuɗin da mutum ya saka. Misali in ka saka $100, zan iya cewa misali a duk zuwa ɗaya za ka iya samun $2. So amma kuma duk a zuwa ɗaya ka samu $2. To amma kuma a rana ya danganta da yanayin adadin so nawa ka yi. Kaga idan misali kana samun $2, in kasuwa ta juya ma wataran ka yi so 10, kaga $20 kenan. In kuma ka yi so biyar, kaga $10 kenan. Tunda dala biyu biyu ne misali. So in kuma kasuwa ta ga dama yau, za ka iya yi ka yi so biyu. Kawai gaba ɗaya ma a ce gaba ɗaya so yi so biyu. Washe gari kuma in kasuwa ta ga dama sai kuma ka yi so 10. In kuma kasuwa ta ga dama sai ta jera maka kwana 3 kana ta yi, kana yi, ka yi su ranar farko ka yi so 10, rana ta biyu ka yi so 11, rana ta uku ka yi so 12. In ta ga dama kuma a rana ta huɗu kuma sai ka ga ka yi so uku. A rana ta biyar kuma sai ka yi so huɗu. A rana ta uku kuma sai ka yi so. To ya danganta dai kawai dai kasuwa babu yadda ba ta yi ba. Saboda kasuwa ce wanda it's unpredictable, ba wanda ya isa ya ce maka gashi adadin yadda kasuwa ta yi. To ya danganta, kuma daɗewar ɗauka ya danganta da yanayin yadda kasuwa ta yi saurin ɗaukan maka. So kawai dai a bayanin da nake so na yi shine mutum kawai dai ya iya, ya gane, kuma mutum ya zama yana taka tsantsan sosai. In dai mutum ya iya ya gane kan abun, so mutum zai fita. Kuma akwai lokacin da za ka ga kasuwa tana moving sosai, tana sauri, lambobin za ku ga suna ta gudu. Akwai lokacin da kasuwa ta riƙe. Duk wannan abubuwan ba abubuwa bane na damuwa. Kawai mutum ya zamana cewar shi dai yana active. Kawai in ma yadda kasuwa ta yi, kai dai kana bibiye da ita duk yadda kasuwa ta maka. So shine bayani. So in sha Allahu rabbi na san za a fahimci wannan bayanin sosai, sosai da sosai. So nan kuma in ka zo nan wajen da aka rubuta wannan alamar abun nan haka, za ka iya ganin duka trade ɗin da kai. Wannan shine wanda nake kai. Nan kuma da aka rubuta order history, duk za ka iya dudduba mutum ya gaggani trade ɗin da na yi. Duk wanda kuka ga wannan fill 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 ɗin, so duk wa'anda na yi ne, duk wa'anda na yi ne na samu riba. Although yana history ɗin yana raguwa. Wa'ansu na in ka yi na baya ya danganta da yanayin adadin date ɗin da mutum ya saka. So it depend da yanayin wannan ɗin. So in ka ga dama za ka iya zuwa nan trade history ɗin nan kamar haka. Gashi nan. So kun ga nan duk dai gasu nan, duk dai bayanai ne, abubuwa da mutum zai iya duddubawa na trading ɗin da mutum ya yi. So in sha Allahu rabbi na san za a fahimta sosai. Yanzu kun ga wannan misali, zan iya shiga candlestick ɗin nan kamar haka. Ta nan wajen za ka shiga candlestick ka duba, sai ka zo nan wajen ka taɓa nan. In ka taɓa shi kamar haka, yauwa, sai ka ɗan dudduba. Kun ga yanzu kamar ga candlestick ɗin nan. In dai candlestick ɗin nan ya yo ƙasa, ya zo ƙasa, ya zo daidai lambar zai ɗaukan mun, zan ga order nan ta nan wajen. Ta nan wajen ga ta nan, zan ga ta tafi. So already tunda bayani nake yi, zan iya ma barin sa, kuma zan iya, tunda ina so na yi withdraw na nuna bayani, bari na yi cancel. In na yi cancel sai na yi bayanin na yi withdraw a gani na yi withdraw, live withdrawal, saboda wanda ba su iya ba.
So bara na yi cancel. Misali, sai ka taɓa wannan cancel ɗin da ina so na yawa. So gashi nan kamar yadda kuke gani, na yi cancel. So bara na yi back. So yanzu idan mutum misali ka gama trading ɗin, misali ka yi trading ka samu riba, abin da nake so mutane su fahimta shine idan za ka yi trading ɗin, ka fara zuwa ka fara dubawa ka gani. Misali a nan wajen inda aka rubuta wallet ɗin nan, ka fara shigowa. In ka shigo nan wajen, ka duba nan wajen inda dalar ka take. Kun gani, 275 ɗin nan, wajen dollar ɗin nan, gashi nan. Ka fara duba ka gani nawa ne, nawa ne in ka trade ɗin, kuma sai ka duba ka gani nawa ne again, saboda mutum ya ga adadin ribar da ya samu. So yanzu misali na yi trading na samu riba, ina so na cire kuɗina gaba ɗaya da kuɗin da na saka da ribar da na samu. Ina so misali na yi wani uzurin. So kawai dama na faɗa na ce idan misali kuɗi suna spot, a nan ne kake trading. To yanzu tunda zan cire su na kai su account ɗina na banki, sai na fara kai su funding. Idan na kai su funding, sai na P2P, sai kuɗi su shigo account ɗina na banki. So yanzu misali gashi ne da aka rubuta funding, sorry, a nan nake so su zo inda aka rubuta funding ɗin nan, yes, a nan nake so su zo. To abin da zan yi shine sai na taɓa wannan transfer ɗin. Misali ina cikin spot kamar haka, sai na taɓa wannan transfer ɗin, gashi nan kamar haka. Sai na taɓa transfer, na taɓa transfer, sai na zo nan wajen da aka rubuta BTC kamar haka, sai na taɓa shi kamar haka. Na taɓa shi, sai na taɓa wannan USDT ɗin, gashi nan kamar haka. Sai zo na taɓa wannan maximum ɗin kamar haka. Na taɓa kawai, sai na taɓa wannan confirm transfer ɗin kamar haka. So gashi nan kamar yadda kuke gani, na taɓa confirm transfer, sai ka zo in na zo ba in na zo nan funding ɗin nan kamar haka, so zan gan su. Kun gan su? Ga su nan wajen. Ga su nan wajen, sun zo nan wajen. Ga su nan sun zo nan wajen. So tunda sun zo nan wajen, abin da zan yi shine zan zo wajen inda aka rubuta P2P kamar haka. So idan na taɓa inda aka rubuta P2P ɗin nan kamar haka, in ka taɓa inda aka rubuta P2P kamar haka, yawwa. So kamar yadda na faɗa, in mutum ya shigo nan wajen, abin da zai fara shine ka tambayi kanka me kake so ka yi, buy ne ko sell? To ina so na yi sell ne. Ma'ana ina so na siyar ne. Ina so na siyar ne. Tunda siyarwa nake so na yi, sell kenan zan taɓa. So kawai sai na taɓa wannan sell ɗin kamar haka. So na taɓa sell, za ku ga gashi nan ga adadin mutanen da merchant merchant. So abin da zan fara yi shine sai na fara shiga na rubuta filter ɗin nan kamar haka. So yanzu misali, idan na lissafa wannan kuɗin nawa a kan dala 706, in na lissafa kuɗin zai iya kama kamar 180,000 ko da saba'in. So kawai mutum zai lissafa adadin, zaka dai ɗauki wannan lambobin 706 ɗin nan ka lissafa su adadin dalar da kake da ita. Nan ina da dala 275, sai na lissafa na ce 706 so 275. So kawai sai na zo na taɓa wannan inda aka rubuta filter ɗin nan kamar haka. Sai ka taɓa shi kamar haka. Sai wajen sai ka rubuta, misali bana sa misali 180,000. Misali gashi kamar haka. Sai ka zo nan wajen, gashi inda aka rubuta confirm ɗin nan kamar haka. Yauwa. So yanzu kun ga za ku ga cewa adadin waɗanda ake kawo min kuɗi na zai wahala ba sa ciki. Kun ga daga kan 150,000 ne zuwa 700,000 da 500 da 755. Ga wannan kuma 150,000 zuwa miliyan 12. So duk dai ga su nan dai. So abin da mutum zai shine mutum zaka duba mai yawan trade, wanda ya trade da yawa kuma mai percentage da yawa. So kun ga yanzu misali, kun ga wannan na farko, trade ɗin da ya gaba ɗaya 400 ne da 35, yana 90%. Wannan kuma ya yi trade guda 5,248, yana 91%. Wannan kuma ya yi 4,018. So ba ma sai na je da nisa ba, wannan ɗin nan kun gan shi, gashi nan ya yi trade 5,000 kuma gashi yana 91%. Wannan kawai shi zan ɗauka. Kawai sai na taɓa wannan sell ɗin kamar haka. Sai na taɓa sell. So na taɓa sell, kun ga gashi nan ya kawo ni. Farko abin da zaka fara shine sai karanta dokokinsa. Misali gashi kun ga yake cewa "Please drop your number as I can call you, please I will pay you and always stay online." Ya ce misali ne saurin ya zama cewa ina online. Gashi na wannan terms and conditions ɗinsa. To sai na ce sai kawai ka zo ka taɓa wannan. Misali idan duka kuɗin ne sai ka saka, in kuma akwai adadin da kake so ka sa, sai ka saka a nan wajen. So ni misali ina so na withdraw ɗin kuɗin nawa gaba ɗaya, ina so na cire, na yi P2P ɗin kuɗin gaba ɗaya nawa na cire, sai zan taɓa wannan all ɗin kamar haka. So kun ga na taɓa, kun ga shi nan sun nuna cewa zan samu 194,128. So kawai sai na taɓa wannan inda aka rubuta select payment ɗin nan kamar haka. In na taɓa shi kamar haka, sai na zo nan waje da aka rubuta Kun ga nan akwai inda ake saka account number. In baka da account, zaka shiga wajen da aka rubuta account, add bank number. So ni na already na riga na saka account number inda kuɗin zai dinga shiga. So kai idan baka saka ba, zaka taɓa wajen nan inda aka rubuta add bank account kamar haka, sai ka zo nan wajen, sai ka saka account number ɗinka a nan wajen. Nan ka saka sunan bankin ka, nan kuma referral, wannan optional ne, ko ka sa ko baka sa ba. Kawai sai ka taɓa wannan confirm ɗin, direct za ka ga account number ɗinka ya hau. So kawai in account ɗinka ya hau, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. So yanzu misali bari na saka nawa na Zenith, sai na taɓa shi kamar haka, na Zenith Bank. So kawai sai na taɓa wannan sell with zero fee ɗin nan kamar haka. So kun ga gashi nan ya nuna min, ya kawo ni nan wajen. So yanzu kun ga sun ga nuna min waiting for buyers payment. So kawai sai ka zo, in ya kawo ka nan wajen, sai ka zo inda aka rubuta chat kamar haka. Gashi nan, sai kun ga suka ce, ya ce "Drop your number also I can call you, please." To kawai sai na haka, sai na rubuta mai lambar wayata, gashi 08148468171. So gashi nan, kawai sai na taɓa wannan alamar haka. Gashi nan na taɓa, sai na ce masa pro, sai na ƙara rubuta mai proceed. Yauwa, so gashi sai na ƙara taɓa wannan abun kamar haka. So yanzu kawai zan jira shi. Yanzu zan jira shi ya saka min kuɗin nawa, ya turo min kuɗin nawa a cikin account ɗina. Kar mutum ya saki dala bai ga kuɗi sun shigo account ɗinsa ba. Yanzu mutum ya tabbatar da cewar ya ji kuɗi sun shigo account ɗinsa na banki. Sai ka je ka duba alert, ka duba komai, ka tabbatar cewar kuɗi sun shigo cikin bankin ka completely, ka tabbatar cewar kuɗi sun shigo, yes, ga kuɗi nan, ka duba application ɗinka ka ga kuɗin, kuma ka tabbatar da cewa kuɗi sun shigo tukunna sai ka saka masu. Yanzu zan jira kuɗi su shigo. In na ga alert kuɗi sun shigo cikin banki na, na ga kuɗi sun shigo normal tukunna, sai na saka masa dollars ɗin. Sorry, sai na saka masa dollar ɗin. So yanzu bari na ɗan jira shi, bari na ɗan jira shi ya saka min dollar ɗin. Yanzu ina jiransa. Yauwa, gashi nan kamar yadda kuke gani, kuɗin sun shigo a account ɗina. Ga sunan nan Oyejide Peter Egbedokun. So ga kuɗin da ya turo mana 194,128. So sai na koma Binance ɗina na duba. So bara na zo Binance ɗina misali, na duba sunan nasa. So bara ina zuwa. Misali. So misali gashi nan kamar da suka ce Peter, real name Peter Olujide Egbedokun. So sai na ƙara dubawa sosai, mutum ya tabbatar da confirm, eh, gashi nan sunansa ne Oyejide Peter Egbedokun. Yau gashi nan shine wanda ya turo min kuɗin 194,128, gashi nan 128. So gashi nan na tabbatar cewar kuɗin su ne. So tunda na tabbatar cewar kuɗin shine, sai na zo na taɓa wannan idan aka rubuta payment receive. Kar mutum ya saki dala, ya saki ya taɓa wannan payment receipt ɗin ba tare da ka tabbatar cewar kuɗin sun shigo ba. Ni saboda na ga kuɗin sun shigo ne shi yasa na je na taɓa. Gashi nan payment receipt, sai ka zo ka taɓa wannan payment receipt ɗin, gashi nan kamar haka. Kan mutum ya saki dala, ya saki ba bai ga kuɗi sun shigo. Ka tabbatar cewa kuɗi sun shigo account ɗinka normal normal, sun shigo sosai. So sai ka zo ka taɓa, ga nan suka ce I have not correct wannan I have not received payment from the buyer, wannan kuma I have received the correct payment. So kawai sai na taɓa wannan I have received the correct payment kamar haka. So kawai sai na zo na taɓa wannan inda aka rubuta confirm kamar haka. Gashi nan, yauwa. So kawai sai na zo na taɓa wannan da aka rubuta send code. Yanzu za su turo min code da zan saka. So yanzu zan jira code ɗin ya shigo. Yauwa, sun ga code ɗin ya shigo. So na yi copy ɗin code ɗin, kawai sai na pasting kamar haka. So kawai sai na taɓa submit. So gashi nan kun ga suka ce min done. So gashi nan done. Na riga na saki. In mutum ya ga dama zai iya ɗan yin screenshot ma misali kamar haka. So in case, so gashi nan kamar da ake gani. Na riga na saki dalan. So kawai zaka iya ɗan taɓa masa wannan positive ɗin kamar haka. Kawai in ka taɓa masa, kawai sai ka zo ka taɓa wannan done ɗin kawai kamar haka. So kawai shi kenan, yanzu mun yi successful, ya turo min kuɗi a cikin account ɗina, kuma ni kuma na tura masa dala. Ita Binance ba wani fargaba, ba komai. Ko da ace bai turo maka ba, in ya turo maka ka saka masa, in bai turo maka ba kuma ka san cewar Dalar ka tana wajen ka, dalar ka tana cikin ka, ba ta fita ba, kai dama baka saki ba. So idan kuma misali ya turo maka, kai kuma ka ƙi sakan masa, zai iya kai ƙararka wajen Binance. Binance za su cire dalar sa kai su ba, amma sai an tabbatar cewa cikin ku biyu waye mai gaskiya. Da gaske sai an tabbatar, Binance tabbatar cewa ya turo ma kuɗin tukunna za su ansa dalar su ba shi. Dama already dalar tana nan a riƙe. So shi Binance babu cuta ba cutarwa. Ko kai ne ka je siya, in ka tura mutum kuɗi, in bai sakan maka ba, za ka yi reporting ɗinsa a Binance directly. Za a duba a gani, in ka tabbatar cewa kai ne mai gaskiya, ka tura masa kuɗi, kawai za su kwaso dalar, za su ƙwace dalar daga wajensa su saka maka. Saboda idan kai placing order, ba ka iya cire dalar ba, dalar tana nan wajenka, amma kuma ba ka iya cire ta ba. So sai an tabbatar da waye mai gaskiya in case ma kenan. So balantana shi sa na ce shi Binance ba cuta ba cutarwa. In dai mutum ya yi successful, komai ya yi daidai, so ba wata matsala, mutum zai samu kuɗinsa cikin kwanciyar hankali. So wannan shine a ƙarshen bidiyon. Insha Allahu rabbi, na san insha Allah wanda ya kalli bidiyon za a fahimta. Allah ya taimake mu, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.